بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المبعوث رحمة للعالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu aron rayuwa da lafiya, ya ƙaddare mu haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdurrahman bin Auf, masallacin babban malami, jagora kuma limamin sunna, Imam Abubakar Marafa Silame. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwa albarka. Mun haɗu wannan masallacin ne kamar yadda mai gabatar suwa ya gabatar, domin gabatar da muhadara mai taken illar shaye-shaye ga matasa maza da mata. Domin idan aka ce shaye-shaye, kada ka yi tunanin maza kawai ke yin shaye-shaye, mata ma sun shiga ciki. Mai gabatar suwa ya yi bayani, yana magana akan cewa wani babban malami, alhali kuma ko cikin almajirai ma ina sahun baya. To wannan dubara ta da suka yi mana iyaka a yi ma rami ka faɗa. In Allah suna ƙetare wannan. Bil haƙiƙa an bani wannan maudu'in kuma a cikin ƙwararren lokaci, saboda wanda ya kamata ya gabatar da maudu'in wani uzuri ya gitta mishi, bai samu dama ba. Don haka akwai ƙarancin bincike a ciki da kuma ƙwarewar lokaci. Don haka insha Allah ta'ala za mu taɓa wani ɓangare ne mu ƙyale waɗansu ɓangarori. Wannan maudu'i yana da kyau a gabatar da shi ba a masallaci ɗaya ba, ba unguwa ɗaya ba, a ko'ina ma a sanya irin wannan maudu'i da yake magana akan illar shaye-shaye. Wannan musiba ta shaye-shaye, jama'a, babban musiba ce wadda kuma ta game yau al'ummarmu, ta zama ruwan dare. Yana da wahala ka tarar da gida a ce duk yaran gidan nan gaba ɗaya ba su yin shaye-shaye, ko da mutum ɗaya ne sai ka samu an ɗauke daga cikinsu. Sai kaɗan wayanda ba a rasa ba, wayanda Allah subhanahu wataala yakan tsare su ya zama cewa gaba ɗaya gidan Allah ya tsare su daga harkar shaye-shaye. Amma za ka tarar a cikin gida idan ba mutum ɗaya ba, mutum biyu, mutum uku, wasu ma gaba ɗaya ko guda ba a samu na ƙwarai. Wani lokaci kuma za ka ga wanda a babban yaron gidan shine wanda zai lalace, wanda yau ana tunanin in mai gidan ya faɗi shi zai takin oba ya ci gaba da kula da ƙannene da kuma iyayen shi da aka bari mata. Amma sai ka ga ya faɗa cikin musiba ta shaye-shaye, kuma abin kullum ƙara ƙaruwa yake yi, kullum ƙara ƙaruwa yake yi, ba mazan ba, ba matan ba. To ina matsalar take ne? Insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari cikin abin da Allah ya ƙaddara cikin wannan maudu'i mu gabatar da shi. A ƙarƙashin wannan maudu'in za mu tattauna abubuwa kamar guda biyar zuwa shidda. Na farko, za mu yi magana game da hukuncin shan ƙwaya a shari'ar mu ta musulunci. Menene shari'a ta faɗi game da harkar shaye-shaye, mutum ya sha abin da zai bugar da shi? Sannan abu na biyu, za mu yi magana game da su kansu miyagun ƙwayoyi. Sannan abu na uku, za mu yi magana akan dalilin da ke sa samari da 'yan mata su shiga harkar shaye-shaye. Wa'inda abubuwa ne galibi suke jefa mutane cikin harkar shaye-shaye? Sa'annan bayan wannan za mu yi magana game da alamomin mai shaye-shaye. Ya za ka gane wannan yana harkar shaye-shaye? Shi ma za mu yi wannan insha Allah. Sa'annan sai kuma illolin da shaye-shaye ke jawo wa ɗan adam ga gangar jikin shi da kuma rayuwar shi ta yau da kullum. Ita ma wannan gabar insha Allah za mu yi bayani akan ta. Sai gaba ta ƙarshe, hanyoyin magance shaye-shaye, ko kuma in ce daga cikin kaɗan daga cikin hanyoyin da za a magance shaye-shaye. To Allah ta'ala ya sanya muna hannu a cikin wannan. A tashin farko jama'a, idan aka ce ƙwaya ko kuma aka ce magani, to shine duk wani abin da ɗan adam zai sha wanda zai kawo mishi canji, ya yi tasiri wurin kawo mishi canji ga gangar jikin shi ko kuma ga hankalin shi.
Duk wani abin da ɗan adam zai sha wanda zai iya yi mishi tasiri wurin kawo mai wani canji a cikin gangar jikin shi, ko kuma ya kawo mishi wani canji a cikin hankalin shi, to wannan abin ana kiran shi ƙwaya. Asalin magani ga shari'ar Allah halal ne. Idan baka da lafiya sai ka nemi maganin wannan rashin lafiya ka sha domin ka samu waraka. Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama akan cewa za ka iya neman magani. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan cewa ɗan adam zai iya shan magani saboda rashin lafiya da yake neman warakarta. Har yana cewa a cikin wani hadisi, Allah bai taɓa saukar da wata cuta ba face sai da Allah saukar da maganinta. Ashe kaga shan magani halal ne a shari'ar Allah. To amma kuma idan mutum ya ƙetare iyaka daga yadda ake son ya sha maganin nan, sai ya zamcewa ko da maganin zai yi mishi aiki, to kuma akwai illar da zai iya jawo mishi. Sawa'un wannan magani bature ya haɗa shi ko kuma magungunan mu ne na gargajiya waɗanda muka saba da su a gida. To wannan a taƙaice abin da ake kira ƙwaya kenan, ko kuma magani. Dukkanin abin da zai kawo maka canji ga gangar jikinka ko kuma ga kwakwalwarka, wannan ana kiran shi da suna wato ƙwaya. Za mu ɗauki gaba ta farko mu yi magana game da ita, kamar yadda mun yi bayani, shine menene hukunci wanda Allah da manzonsa suka tsara a cikin shari'ar mu ta musulunci ga mutumin da ya sha abin maye. Menene shari'ar Allah ta yi magana game da shi mutumin da yake harkar shan kayan maye? Duk wanda ya kasance musulmi jama'a, to kowa ya san cewa a shari'ar Allah shan abin da yake bugarwa yake sanya maye haramun ne. Don haka yanzu duk abin da za mu kawo a cikin wannan muhadara cikin sauƙi za ka fahimce shi, saboda kai musulmi ne, kuma majoritin muna zuwa makaranta. To tunda kana zuwa makaranta ba a buƙatar sai an tsaya an yi wani maka wani dogon bayani da wani zurfafa zance. A'a, da an ɗauko kawai ka san inda aka yi kuma ka san inda bayani ya yi. Da haka a shari'ar musulunci jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi bayani game da hukuncin shaye-shaye da kuma shan abubuwan da suke bugarwa. Wannan abin mai bugarwa shan shi ake yi ko tamna shi ake yi, ana tamna shi kamar yadda ake tamna abu da haƙura, ko kuma abin nan ba ruwa ba ne da za a sha, ƙwaya ce, ko kuma abin nan a'a zuƙar shi ake yi irin yadda ake zuƙar sigari, ko kuma hanci ake shaƙa shi ana ja. Ka san abubuwan ma kala kala ne, ƙwayan ma kala kala ce. Akwai wadda ba ta baki ake sha ba, shaƙar ta za ka yi ta shiga cikin kanka. To ya za a yi kai hankali? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a game da abin da ya shafi wa'annan kayan shaye-shaye, kowane irin nau'i ne, kowane irin nau'i ne. Don haka daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi mana bayani game da hukuncin shaye-shaye, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi, kuma shahararren hadisi wanda duk mai zuwa makaranta har ma wanda bai zuwa makaranta ya san shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullu muskirin khamrun, duk wani abin da ke bugarwa wannan abin giya ne. Ba tsaya an ka ce maka ai sai abu mai kaza ba ko wanda an ka hada da kaza, da aka ce kullu, to kullu kulliya ce ta game komai. Duk wani abin da yake bugarwa in ka sha shi khamrun, to wannan abin giya ne. Wa kullu muskirin haramun, kuma duk wani abin da yake bugarwa idan mutum ya sha shi wannan abin haramun ne, haramun ne mutum ya sha. Daga cikin hadisai akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma askara qaliluhu ma askara kathiruhu, duk abin da in ka sha shi da yawa yana bugar da kai, fa qaliluhu haram, to dan kaɗan ɗin shi ma haram ne. Don haka da ka sha kwalbar giya da tarha maka ga marhi ka sha, duka ka sha haramun, duka ka sha haramun.
Don haka duk inda zaka kewayo, in dai wannan abin yana sanya maye, yana bugarwa, ko ka sha kaɗan ko ka sha mai yawa, shari'ar Allah ta hana mu. Bayan hadisai, wa'annan hadisai suna da yawa, ina son mu takaita ne saboda kai ya zan mun canye lokaci, kuma abubuwan da nika son in shigar gaba ɗai ba su samu shigewa ba. Bayan wannan, idan ka koma gefen Alƙur'ani, zaka ga Allah subhanahu wata'ala yana magana ga ɗan adam akan abubuwa waɗanda sun ka zama halal gare shi, sa'an nan ya nisanci abubuwan da suka zama haram gare shi. Duk abin da kasancewa zai cutar da hankali ko ya cutar da gangar jikin ɗan adam, to Allah subhanahu wata'ala ya hana muna yin tu'ammali da irin wannan abun. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir.
أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأنساب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Masha Allah. A cikin Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala ya haramta shan kayan maye. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka yi imani, innamal khamru, lalle ku sani cewa giya ko kuma duk wani abin da yake bugarwa, wal maisiru da caca, wal ansab da gumaka, wal azlam da kuma karan neman sa'a, rijisun min amali shaitani, dukkanin su kazanta ne, datti daga cikin ayyukan shaitan. Fajtanibu, da haka ku nisance shi, ku nisanci wa'annan abubuwa, la'allakum tuflihun, domin ku samu tsira, ku samu rabo a ranar alkiyama. Kaga da cewa la'allakum tuflihun, wannan ya nuna maka duk wanda ya jingina ga ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa da aya ta lissafa, ba shi da rabo da zai samu ranar alkiyama. Mutumin da ya koma mashayin giya ko yana shan abubuwa waɗanda suke bugarwa, kada ka yi tunanin cewa wai giya dole sai wannan takwalba wadda ake sha ita ce giya. Duk abin da zaka ci ko ka sha ko ka shaƙa ko ka ja shi ya bugar da kai, ya canza maka hankali ko ya yi tasiri ga gangar jikinka, to ka sani wannan abin ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Idan kuma ka jingina ga ɗaya daga cikin wa'annan da aya ta ambata, baka da wani rabo da zaka samu a ranar alƙiyama. Shine alhamru, giya, wal maisiru da caca, wal ansabu da gumaka, wal azram. Al azlam su ne karan neman sa'a waɗanda mutanen jahiliya suke amfani da su domin sanin cewa tafiyar da zaka yi ko wani aikin da zaka yi akwai alkhairi ciki kuma akwai sharri. Su ba su imani da kaddara ba, don haka baka ta san ma aiki kawai sai ka je ka nemi sa'a a wurin gumaka. Idan an gwada maka cewa akwai sa'a ka yi, idan an nuna maka babu sa'a kuma ka bar shi. To Allah subhanahu wataala ya ce fajtanibuhu, ku nisanci wa'annan abubuwan, la'allakum tuflihuna, domin ku samu babban rabo a ranar alkiyama. Innama yuridu shaitan, Allah fa yake yin bayani nan, yana baka shawara, yana gaya maka, domin shi ya san abin da tun kafin a halicce ka zai iya cutar da kai, balantana kuma yanzu ma bayan an halicce ka. Innama yuridu shaitanu, abin da kawai shaitan yake so, an yuqi a bainakumul adawata wal baghdha, ya haifar muku gaba da kiyayya tsakaninku, fil khamri wal maisir, game da shan giya da caca, wa yasuddakum an dhikrillah, sa'annan ya kange ku daga ambaton Allah, wa anis sala, ya ma hana ku sallah gaba ɗai. Fa hal antum muntahun? Allah ce shin wai ku za ku hanu? Fa hal antum muntahun, shin ba za ku hanu ku bari ba? To kaga akwai ban tsoro ga wannan aya. Na farko, bayan Allah ya faɗi cewa aiki ne daga cikin ayyukan shaiɗan, sai kuma ya faɗa maka me yasa shaiɗan yake jawo mutane suna faɗa ma wa'annan ayyuka na harkar shaye-shaye da caca. Allah ya ce shaiɗan yana haka nan ne Domin kawai ya haifar da ƙiyayya da gaba a tsakaninku. Duk mutumin da anka zo anka kasa caca, ya sanya 'yan kuɗin da a gare shi 20,000 su kenan gare shi gida da daji, kai ma ka sanya naka, an ka zo aka buga ka canye shi, da Allah gobe ya gane ka yana son ka? Babu yadda za a iya so ka, saboda ya san cewa ranar bayan ya ban nan kaɗan yunwa ta halaka shi, sai da ma ya fiɗi abinci wani wuri. Bai son ka. Haka nan idan ka sha ya sha, kowa ya buge, an hita cikin hankali, to komi za ku iya ma junanku. Ai abin da kake ganin area boys suna yi, mutum shi hidda makami shi yanki dan uwa ne, wannan ya ɗauko adda ya sari wannan, kakki tunanin cikin hankali suke yin shi. To shedan yana wannan ne domin kawai ya haifar muku da gaba da kiyayya a tsakaninku. Wa yasuddakum an zikrillah, kuma shi hana muku ambaton Allah. Don Allah, mutumin da ya sha bugu ya ma sa abin da yake faɗi, balantana shi ambaton Allah, ƙarshe ma shi zagi Allah. Wa anis sala, sa'annan kuma ya kange ku daga yin sallah. Mutumin da ya sha bugu babu magana yin sallah gare shi, dan ko tashi ba iya yi. In mutum ya sha dan caji, in yayi cajin ƙwarai yana iya awa 6 jinge daga gina 6. To kaga duk abubuwan nan da Allah yake ambato, kuma gashi in reality mu muna ganin su. Allah ce fa hal antum muntahun, shin ba za ku hannu ku bari ba? Lokacin da aka saukar da wannan aya, sai na Umar ya ce intahaina intahaina, ya ubangiji mun hannu mun bari kuma mun bari. Wannan ita ce kuma aya ta ƙarshe wadda aka saukar game da hukuncin shan giya. Domin giya an sauko da ita mataki-mataki kafin a kai ga haramci na ƙarshe wannan wadda aka yi. To ban son mu koma can don saboda kada mu canye lokaci. To duk abin da mutum zai sha ya lalata mishi ƙwaƙwalwa, ya sauya mai tunani, ko kuma ya lalata mishi gangar jiki, wannan abin haramun ne, kowane iri, kowane iri. Kake tunanin wai sai abubuwan da ka sani, akwai abubuwa da yawa waɗanda kai baka ma san su ba. Domin idan baka cikin wannan clique din, kuma Allah ya tsare ka daga shiga ciki, to ba za ka sani ba. In dai baka ciki, akwai abubuwa waɗanda an na shaye-shaye wanda baka sanin su. Wata ƙwaya baka ma taɓa jin sunanta ba tun da kake. To wannan tana daga cikin ayoyi wayanda Allah subhanahu wata'ala ya yi hani akan shaye-shaye da kuma haɗarin da yake cikin shaye-shaye. Wannan bala'i na shaye-shaye gashi nan samarinmu sun fada ciki. Duk unguwar da ka zo jama'a, kowace shiya suna da wani wuri daban inda samari sun hakeɓe, nan addaba, nan hanya wuri ne na dandalin mashaya, nan aka sha duk abin da ake buƙata a ina ake yin shi. Kowace shiya duk inda ka je to akwai wuri na musamman inda mashaya suke zama. Kuma daga cikinsu za ka ga akwai wasu waɗanda manya ne amma na banza, sannan akwai matsakaita, sannan akwai ƙananan yara. Wanda insha Allah in lokaci ya ba mu duk za mu zo mu yi bayani game da wannan. Akwai aya a cikin suratul A'raf wadda Allah subhanahu wataala ita ma yayi magana, yana ba da siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin siffofin nan yana hana mutane wato su sha ko su ci duk abin da zai iya lalata garkuwar jikinsu ko ya taɓa hankalinsu.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Duk da yake ba ita bace. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يتبعون الرسول النبي الأمي الذي الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحرم عليهم ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Na'am, wannan tana daga cikin ayoyi waɗanda aka yi magana game da haramcin abubuwan da sun ka zama na kayan shaye-shaye. Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi, wa'annan da suke bin wato annabin nan al-ummi wanda ya zama bai rubutu bai karatu. Wannan siffa jama'a, duk wanda anka ce bai iya rubutu bai iya karatu ba, to wannan wato kasawa ce gare shi banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan girma ne gare shi, bai rubutu bai karatu, amma ya zo da littafin da ya gagari duk mutanen duniya gaba ɗaya, ba mutane ba har da aljannu, ya buwaye su. To wannan mu'jiza ce a ce wanda ya zo da wannan, kai ka san cewa bai rubutu bai karatu, amma ya zo da abin da ya buwaye duk profesoshin duniya gaba ɗaya. Profesoshi da na cikin mutane da na cikin aljannu waɗanda ba a gani, duk su haɗa sun kasa kawo ko da sura ƙwara ɗaya wadda ta yi kamar Alƙur'ani. To wannan mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma da ya iya rubutu da karatu da za a iya laɓewa ta nan a ce da wani wuri ya samu, to bai iya ba. Wannan annabin daga cikin siffofin da Allah ya bashi shine ya amuruhum bil ma'rufi, yana umurtar mabiyansa da ayyukan alkhairi, wa yanhahum anil munkar, sannan yana hanin su daga munanan ayyuka. Wa yahillu lahum at-tayyibat, sa'annan yana halatta musu daɗaɗan abubuwa. In ka ce at-tayyibat shine duk abinda in ka sashi a bakinka yana da daɗi, sa'annan idan kuma ya shiga cikin jikinka zai ƙara maka lafiya, shine at-tayyibat. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, sa'annan kuma wannan annabin yana haramta musu abubuwa na ƙazanta da datti, shine al-khaba'ith. Duk abinda malamai suka ce duk abinda idan ka sa shi ga bakinka bai da daɗi, sa'annan in ya shiga cikin jikinka zai cutar da kai, shine al-khaba'ith. Jama'a, kayan shaye-shaye sun shiga ko ba su shiga ba? Taba sigari ta shiga ko ba shiga ba? Taba sigari in ka sha, in mutum ya zuƙa, wani ɗanɗano gare ta? Ba ta da. Tana da wani ƙamshi? Ba ta da. In ta shiga cikin jikin ɗan adam, lahiya ta ka ƙara mai ko cuta ta ka ƙara mai? To amma wai sai ka je wasu sun tsaya ana tambaba, eh to ai ita taba sigari wasu mallamai sun ce makaruhi ta, ana iya sha, wasu mallamai kuma sun yi shiru ba su ce komi ba. Babu, kawai kame kame ne da ta'awili. Da zaran an ka ce al-khaba'ith, to ta shige ciki. Da wannan ta gari da mata ka laƙawa ga leɓe, da wannan ta karin sigari, da wannan wadda take ganye ce kawai takarda mutum zai samu, sai abin da ya ga dama shimula ya sha. Jama'a, akwai matsala. Don Allah bari in baku wani misali. Yanzu da mashin da mota da manyan injimukan da muka aiki da su, kai har jirgin sama, abinda Allah ya su su hidda hayaki, kai kuma ɗan adam sai ka zuƙi hayaki ya shiga cikinka. Don Allah za ka yi lahiya? Yanzu hatta da kamfanin da jama'a ka buga sigari, ga kwali ne sai da an kai hoton ga huhu mai lahiya na mutumin da bai shan sigari, ga huhu mara lahiya na mai shan sigari ya lalace gaba ɗaya, kansa ta kama shi. Saboda kawai a tsoratar da kai ka dai bar shan sigari. Mun san cewa ƙarya ta suke yi, kawai sun yi hakan ne don su hiddan maka da ka, amma ba barin buƙata su yi, don kuɗi suke samu. Kuma ga haraji mai nauyi da an ka azama kamfanin sigari, amma duk da haka nan ƙara samun karɓuwa take yi. Amma kun sa abin da mutanen muka yi don maka shiga wannan ya ta sai ya ce a zube mai ita cikin kwali a sa ga santana, sai ya sa aljihu, don kai ya ɗauko ma in ya kalli kwalin nan ma ya ɗan ji akwai matsala, bari shi ɗaga ƙafa, a'a, sai a juye mai galida santana, sai ya sa aljihu sai shi wuce.
Zama guda jama'a sai ya sha kare 10, zama ɗaya. Ko kabusa iyaka nan ko an ce shi ya shugaban mashayan taba. To Allah kai mana tsari. To daga cikin siffan wannan annabin, yana halatta musu dukkanin abubuwan da sun ka zama masu daɗi, sa'annan yana haramta musu duk abubuwan da an na ƙazanta. Kaga da wannan ayar nan ma an ƙara soki duk abin da zaka sha ya kawo maka matsala ga gangar jikinka. To wa'annan abubuwa suna da tarin yawa, wanda za mu cira ta zuwa ga gaba ta gaba, ita ce abubuwan da ake shaye-shaye da su. Suna da tarin yawa jama'a, waɗanda ba ka iya kawo su, amma za mu ambace waɗansu daga cikinsu. Daga cikin abubuwan da aka fi amfani da su a wurin harkar shaye-shaye, daga cikinsu akwai tabar wiwi. Tabar wiwi ita ce Indian hemp ko, haramun ce. Sannan daga cikinsu akwai shalisho. Shi wanga shalisho fa ba shi ake faci da shi ba, gam gare shi, gam gare shi, ana sa shi ga taya ana yin faci da shi. Amma sai kaga wani ya zube shi cikin leda, yana hura leda yana jaye iska, yana hura leda yana jaye iska, idanuwan shi sun koma jajir, ya koma gehe kawai ya nutsu. Kana tsammanin ma kamar wani abin kirki yake yi, baka san duk inda ya wuce yana warin sholi. Sa'annan daga ciki akwai hodar iblis wadda ake shakawa. Babu abubuwa waɗanda sun ka zama mafi hatsari kamar waɗanda ake shakawa su shiga cikin kwakwalwar mutum, sun fi kowane hatsari. Sa'annan daga ciki akwai Valium 5, akwai diazepam, akwai tramol wanda an ka ji zai kuma tramadol ko. Sannan akwai waɗannan magungunan mura, su ba su ko da iyaka. Magungunan mura ga sunan su codeine, su Benylin, su Tutolin, su mi su mi su mi, ga sunan kuma sun ka zama masu sauƙi wurin samu. Akwai allurar fenta wadda aka wa mutum allura fa, a yi ma mutum ita, a zuba mishi wannan guba, shikenan kawai ya shiga cikin sulu. Shi dai kawai abin da yake so ya gane shi gashi yana takawa cikin sararin samaniya, yana bi cikin giragizai, alhali cikin ruwan gota na yaka tafiya. Jama'a, akwai ban mamaki ga mutumin da yake harkar shaye-shaye, kuma akwai ban tausayi. Abin bakin ciki ne ka ga ɗan gidanku cikin irin wannan yanayi, a ce magajenka ne ko ƙaninka, ko ma a ce ɗanka ne yake wannan harkar shaye-shaye. Akwai masu zuwa suna shaƙar tururin masai tun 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 da sassafe, zai riga kowa, bai bari, bai yadda wani ya riga shi, zai riga kowa shiga ya buɗe ya kare kai ne, duk wannan tururi da ka tasowa sai ya shaƙe shi, duk ƙwayoyin cuta da ka tasowa sai ya shaƙe su. Dan nan in ya taso kawai shikenan, ya riga ya shiga aiki. Akwai masu shan kwata, kwata wannan da ka gani, kwata baƙi ƙirin, su ɗebo su sha, shikenan. Bayan bala'i na da za ta bugar da kai, sannan kuma ga bala'i na typhoid wadda za ta iya rubar da hanjinka ka halaka kai tsaye. Akwai masu shaƙa fetur, fetur wannan a sa shi ga galam a jijjiga, ka san yana hada tururi, mutum ya kafa ga jarka, ya kafa baki ne ya ja, sai idanu ne sun yi ja. Ai in ma wuta bata kama nan duniya ba, akwai za ta kama shi. Tun da nan ya sha hetur, akwai inda da an kunna mai aisha na tashi zai. To suna da yawa abubuwan da ake wannan ake shaye-shaye da su. Sannan babu bala'in da mun ka samu kanmu ciki ne kamar yadda wa'annan kaya na shaye-shaye jama'a sun zama ga sunan sun yaɗu ko ina, sannan sun yi yawan da ko nawa gare ka kana iya shiga cikin caji, ko nawa gare ka sai dai Allah ya tsare ka, zaka iya sayan abin da zai bugar da kai. Gashi da ₦20 sai a baka. Yanzu kawai sai ga dattijo ha ya zo da ₦50 ya ce a bashi mai tsaba. Wani magani ne, me ake kiran shi? Context. Context shina da ɗiya ɗiya ciki ne, kawai sai ya zo ya ce a bashi mai tsaba. Wannan maganin ƙwara biyu ake sha, in ka sha shi yanzu to bai sakin ka sai gobe irin wada haka. To sai ya sha huɗu.
Ko ya sha takwas, shikenan. Da 'yan kuɗi na kuma ba wai sai ya hidda manyan kuɗi ba. Wannan maganin bala'in shi in ka sha ƙwara biyu ma za ka ji hatta da miyan bakinka ya bushe, kuma biyu sha ƙa'idar shan shi. To kaga ga su sun yi mana yawa ko ina, kemis kemis. Yanzu ma jama'a harkan magani da ka buɗa shikenan ka kuɗanci. Cikin shekara guda sai kaga mutum ya gina katafaren gida. Saboda mi? Saboda kowa yanzu mafi yawan mutane sun koma ga harkar caji. Ya za a yi mutum ya sayi magani ya sha na ƙwaya wanda zai bugar da shi? To wa'annan bala'uka sun yaɗu kuma sun shiga kowane gida lungu da saƙo. To Allah ta'ala ya tsare mu. Wa'inda suka fada kuma Allah kai musu magani ga fitar da su. Za mu ɗaga zuwa ga gaba ta uku, dalilan da ke sa a yi shaye-shaye. Wai me yasa mutane suke yin shaye-shaye? Ga binciken da an kai, mafi yawa abubuwan da suke kada mutane maza da mata a cikin harkar shaye-shaye, na farko dai akwai jahilci. Jahilci, domin duk mutumin da ya zama yana da ilimi, ilimin nan kuma ban ce maka ilimi irin na 'yan boko ba, ilimi na addini, ka san Allah, ka san shari'a, ka san girman Annabi sallallahu alaihi wasallama, da in yayi umarni zaka bi, idan yayi hani zaka hannu. To duk wanda ya san wannan ba zai faɗa ma harkar shaye-shaye ba, domin hadisai sun fi a ƙirga waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani game da shan abin maye wanda zai bugar da ɗan adam. To jahilci yana daga ciki. Me yake kawo jahilci? Rashin zuwa makaranta. Mutane ba su son zuwa makaranta, musamman yanzu makarantun na islamiyya sai bushiya suke suna ja baya. Don haka yaro da ya shigo matakin farko in ya yi haƙuri fa an buga da shi can gida, uwayen sun dage, nan makaranta malamai sun yi wayansu, shine a yi mai walimar sabka. Da ya sabke wala shi kenan, shi yanzu an ƙare karatu. Ai in ka sabke malam lokacin nan shi ai shekara ta farko da an ka rubuta ma ta fara karatu, shi a bugun lamba na fara karatunka. Amma sai ka ga da mutum ya sabke shi kenan ya hita makaranta, kuma iyaye sai su hita batun shi, ba a fa ƙyale shi ba. Idan ya ce bai zuwa boko to nan ya yi lahi, amma nan tun da ya sabke ya ce ya ba zuwa makaranta shikenan ba matsala ba ce, inda yana zuwa boko ya ci gaba da zuwa boko. To sai ka ga rashin samun ilimi game da shari'a ya kaɗa shi can ya haɗu da miyagun abokanai, ya jone da su, sai ya koma harkar shaye-shaye. Daga ƙarshe jama'a, karatun nan na boko da waya a ci gaba da shi. Duk mutumin da shiga harkar shaye-shaye bai iya karatu. Kamar yadda za mu ji daga cikin illolin shaye-shaye yana dambalar da kwakwalwar mutum, ya zan ana karatu baka ganewa. Abu na biyu da ke sa mutane su faɗa harkar shaye-shaye akwai matsalolin rayuwa. Wai sai ka ji mutum ya ce wallahi shi babu abin da shigar da shi wannan in ba damuwa ta yi mishi yawa ba, tension ya mai yawa, yana son ya rage, to sai shi dan rinka sayan magunguna yana sha don abubuwa su dan kwanta mishi. Me yasa damuwa ba za ta yi maka yawa bayan ka rabu da Allah? Ka rabu da Allah, ka rabu da Alƙur'ani. Wani zaka ga rabe da Alƙur'ani daga Ramadana sai Ramadana, wani ma gaba ɗaya ko cikin Ramadana bai karanta Alƙur'ani. To kuma ka'ida ce ta Allah, duk lokacin da mutum ya yi nesa da shi to zai zama shaidan abokin shi. Shi yasa Allah ke cewa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدون عن سبيل وإنهم ليصدونهم ويحسبون أنهم مهتدون.
Allah subhanahu wataala ya yi bayani game da mutumin da ya shiga cikin damuwa. Wato idan ka shiga damuwa to akwai abubuwa waɗanda shari'a ta baka da za ka yi riko da su, su ne remedy, su ne maganin da za ka sha, a tiryak da za ka sha shi kenan damuwa ka takau. Daga cikinsu akwai karatun Alƙur'ani. In dai kana karanta Alƙur'ani Allah zai yaye maka damuwa. Amma duk daga lokacin da ka yi nesa da Alƙur'ani to bala'i ya same ka. Damuwarka ba wai magani ba, ko kemis ka sha To ina gaya maka baka rabuwa da damuwa. Allah ya ce wa man ya'shu an dhikrir rahman, duk wanda a rayuwa ta yayi nesa daga ambaton Allah, babu shi babu karanta alqur'ani, to nuqayyad lahu shaytanan, zamu gwama mishi wani shaytani, fa huwa lahu qarin, wannan shaytanin shi zai zama abokin shi. Wannan shaytanin sai ya ci gaba da hura mishi wuta ta damuwa. Kullum duk inda juya sai ya riƙa ganin ba a mai daidai ba, nan ma wani bai mai daidai ba, gida kowa juya mai baya ba a so nai, baba ya koma daga wani sai wani, su ɗaya shike wa kaza. Kawai sai shi koma shaidan ya jaye shi, sai ya karkatar da shi daga hanyar Allah, sai shi aza shi ga hanyar banza, sai kaga ya koma ɗan shaye-shaye. Daga nan an rasa wannan, daga nan shikenan an riga an rasa shi. To idan kana da damuwa ka koma ka karanta alqur'ani, domin Allah cewa ya alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Wayanda suka yi imani sa'annan sukan samu natsuwa ta hanyar ambaton Allah. Ma'ana bayan sun yi imani sun yi ayyuka na gari, to wannan imanin da ayyukan nasu sai su sanya musu natsuwa a cikin zukatansu. Duk damuwa da za ta shigo, to inda imanin na nan, to wannan imanin ba zai sa su su karkace daga hanya ba, domin kai ka yi imani dan adam akan cewa kaddara akwai ta ƙwarai akwai mummuna, don haka abin da ka samu da abin da ka rasa duk ka san Allah ne, ba za ka shiga wata damuwa ba. Balantana a ce abu kaza ya same ka sai ka ga kai baka iya jure wannan damuwa, bari ka riƙa so abubuwa kana sha domin su rage maka wannan tension. In dai kana da imani ba za ka yi wannan ba. Allah ce ala ku saurara ku ji, bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah ne kadai zukata suke samun natsuwa. Idan baka ambaton Allah to ba za ka samu natsuwa ba. Duk wannan da duk damuwa da kake gani a duniya, babu wani maganin da za ka sha wanda zai kawo maka da ita irin ka koma ga Allah, ka karanta alkur'ani, ko kuma ka tashi ka yi salloli a cikin dare. Ubangiji subhanahu wataala zai yaye maka damuwarka. Ku diba ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da zaran wani al'amari ya faɗo mishi wanda an bacin rai, kawai zai fara sallah. Ko da zai gama sallan nan wannan abin ya kau. To ga mu da abubuwa da shari'a ta tsara muna, me yasa za mu watsar da su mu koma mu biye ma sawayen shaidan, muna harkoki na shaye-shaye? Me yasa? Da zarar ka shiga harkar shaye-shaye, duk ɗan gidanku wanda an na ƙwarai baƙin cikin ka yake yi, hatta da iyayenka. Iyayenka ma ka ja musu baƙin ciki. Ko su fito kawai a ce ai kun gane su ne wancan shi abbaban wani, ka san wane wane, eh kaga baba ne can, ka ja mishi abin zagi. Balantana kuma ma a ce watakila mahaifinka jami'in tsaro ne, su suke yaƙi da harkoki na miyagun ƙwayoyi da waɗanda ka harkar daba. Ya kake tunanin mutane su kalle shi? Sai a ga kenan ƴaƴan wasu yake matsa ma, amma shi ga ɗan shi na ya ƙyale. To wannan matsala ce wadda idan mutum bai kau da kai gare ta ba sai ta zame mishi matsala. In kayi wayinka wurin ganin cewa yaro an raba shi da wannan bai hannu ba, to ya za ka yi da shi? Shirya ta Allah ce. To daga cikin abin da yake kawo wannan, wato damuwa, mutum ya shiga damuwa tana jefa mutane a cikin shaye-shaye. Wannan ba wai haka abin yake ba, ina magana ne akan waɗanda suka fada, ya aka bincike su me ya kaɗa su a cikin wannan, sai ka ji sun ce gaskiya su daga yawan damuwa sai kawai su riƙa sayan magani iri kaza suna sha domin rage wannan tension. To daga nan sai kuma abin ya bi jikinsu. Domin dama shi shaye-shaye jama'a addiction gare shi, riƙe mutum yake yi, ya zan cewa in dai ba kana cikin wannan yanayin ba to gaba ɗaya ba ka jin daɗin jikinka. To sai ya zan mutum ya bi wa'annan magunguna bai iya rayuwa sai dole sai da su. Ku ba ga shi a cikin littattafai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman idan ka ɗauko wannan littafi da aka Hisnul Muslim na addu'o'i, ga du'aul hammi wal hazan, addu'ar da in kana cikin damuwa da kunci da bakin ciki ka karanta ta, Allah zai yaye maka wannan damuwa cikin ƙanƙanin lokaci. Amma duka ya za a yi ka san su? Dole suka koma makaranta. Kaga har yanzu an koma ga wancan abu na farko da ka kawo mutum shaye-shaye shine jahilci.
Domin yanzu ga damuwa ta same ka, amma baka san cikin addinin kama an daɗe da baka magungunan damuwa ba, baka san da su ba. Abu na uku, akwai sakacin iyaye da ko oho. Zaka ga iyaye ba su damu ba da yaransu, dawa dawa ɗanawa ne, dawa dawa ne abokananci. In ya hita ya bar gida, da ina da ina yake zuwa, babu ruwansu. Kawai in ya tashi tun safe ba gan shi ba, ba a tambaye shi kuma ba a neman shi, sai bayan isha ya dawo. Kai uba baka san inda yake ba, balantana ita uwa da take gida zaune. To kaga akwai sakacin iyaye nan. Ya kamata yaronka kowane lokaci ka san inda yake, kasancewa daga da safe lokaci kaza zuwa lokaci kaza yana makaranta, daidai lokaci kaza an dawo, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ya wuce shago. Lallai kasancewa ga lokuta wa'anda yaronka zai fita, kuma ga lokacin dawon shi, kuma ga lokacin da za a rufe gida, wanda in ya kai lokacin nan bai dawo ba, za ka yi mishi fada, in ta kama ka dake shi. Wannan tarbiyya ce. Amma idan ka yi halin ko oho, to wannan shine mataki na farko da can in yana fita yana haɗuwa da miyagun abokanai, ko da zaka ankara ya fara shaye-shaye. Tun yana zama tare da su bai sha, kawai kila ana busar sigari iska na bugun shi, domin abin da kaɗan da kaɗan yake farawa. Istidraji shi ɗan yake wa mutum, bai gwada maka tun karon farko je ka fara shan giya, a'a ina. Abin da zai gwada maka, idan wani ya sha ƙonin sigari ya so a ɗauka ka ja ka ja, wai mina na suka ji suka shan sigari? Sha ta matakin farko, wai mina na aka ji da aka shan sigari? Sai ka ɗauki ƙono sai ka ja, sai ka ji ka ai batar daɗi. Na ɗaya kenan. Karo na biyu, in wani riƙa ya hura, sai haka kai ya ko iya busa hayaƙin nan, sai abin ya burge ka, sai ya zan kai yanzu ba test ɗin takar damu da shi ba, yadda aka hura hayaƙin nan style ɗin da aka yi. Sai ka fara daga nan, sai a fara koyon hidda shi ta hanci tun tana kan ma malam. Daga nan baka sani ba kawai sai ga mutum ya bi layi ya kuma yana shan sigari. Daga nan sai a ɗauko magajiyarta, ai kun santa. Daga nan to istidraji shi ɗaya yake, ko da zaka ankara mutum ya riga nisa cikin wannan abubuwa, bai iya barin su. To sakacin iyaye na cikin abubuwa waɗanda suke kawo wannan. Abu na gaba wanda ke sa mutane shaye-shaye, yanayin wurin zama. Ina nufin anguwar da kuke zaune. Idan kuna anguwa wadda ta zama ta mutanen banza ce, kana zaune anguwar da akwai mashaya nan, ko kuma inda gidanka yake akwai mashaya nan, to akwai matsala. Domin duk yaranka in suka taso, da yaro ya hito garka sai shi isko duk wanda annan ga suna suna busa sigari su, to sai ya ɗauki wannan ai ba wani abu na ba, dan shi ko da ya taso ya ga wannan unguwa ana wannan. To idan ba Allah ya taimake ka ba, lallai yaranka sai sun kai wa'annan miyagun ɗabi'u. Ko ya zama bayan gidanka ana zama ana shaye-shaye, baka hana zama wurin nan ba, to da wahala yaronka bai fada cikin wannan matsala ba. Domin environment yana tasiri wurin wato hankali da kuma ɗabi'a ko kuma tarbiyya ta yaro. Idan yaro ya taso ga shiya ya ga kowa yana yayin zuwa makaranta, to sai ga shi ma kawai ya ɗauki zuwa makaranta. Amma idan ya taso ga kowa ɗan ƙwallo na shi nan, majority duk wanda an ka tura ƙwallo ya kaucewa, to shi ma sai ya bi su. Idan ba ka yi da gaske ba, yaron ka yana da wahala ya yi karatu. To idan kana unguwa wadda adda irin waɗannan mutane, lallai in akwai da ayi ka sai da gidanka ƙara ba gaba, domin tarbiyyar ɗiyanka da kuma gobensu ta fi ma alkhairi bisa ka riƙa ganin cewa to a yanzu in ka tashi da nan kuma sakin sayan wani wuri daban matsala ce gare ka, ka riga ka saba da ita. Na'am. Abu na gaba wanda ke sanya mutane kaga sun faɗa halin shaye-shaye, akwai aikin ƙarfi, leburanci. Domin aikin ƙarfi idan aka fara sai ka ga mutum, tunda Allah ya riga yawa system ɗin jikin mutum ƙarfin da wato ga aikin da yake iya yi. To kai kuma yanzu son haka ka fara tun daga 12 sai 6 don a biya ka kwamfilin kuɗinka, to kuma jikinka bai iyawa, ya za a yi kenan? Dole sai ka nemo mataimakan aiki. Aha, dan nan sai mutum ya ce dai sai ya samu ƙwayoyi sai shi sha, kaga yana aiki kamar wani doki, yana ɗaga bulo da ɗan maran da kasa yana ɗaukar hilo kawai. Sai ka kama mamaki, kai ashe wallahi wani ƙarhi ne ya ɓaci, baka san ba ƙarhi ba ne.
To sai ya zama na cewa yanzu jiki ne ya bi, bai iya yin aiki, dole sai ya sha. Shikenan, tunda bai iya yin aiki sai ya sha, kuma nan abinci ne yake, to matsala ta faru. Abu na gaba wanda ke sanya mutane shaye-shaye, akwai samun ƙwaya cikin sauƙi. Kamar yadda ni bayani cewa ga sunan ko ina yanzu, ba wai sai ma kemis ba, cikin shagon provision ma in ka zo ka ce a baka magani irin kaza, kawai sai a jawo a baka. Ta yi sauƙi ko ina. To kaga akwai matsala. Lalle hukuma masu kula da harkoki na shaye-shaye da safaran miyagun ƙwayoyi sai sun tashi tsaye ƙwarai da gaske, sannan su iya hana wannan, domin abin ya yi yawa. To samun ƙwayoyin nan da sauƙi yana cikin abubuwa waɗanda sun ka jefa mutanenmu a cikin harkar shaye-shaye. Domin idan da a ce ƙwaya tana da wahalar samu, kila sai ka je asibiti likita ya rubuta ma, kuma wannan shine ka'ida, an auna ka an gano eh ga matsalar ka, sai a rubuta maka ga maganin da ya kamata ka sha, kuma sai ka je ka ba da takarda mai ɗauke da sa hannun likita cewa lallai daga asibiti an ka baka wannan magani ka sai, sannan a sayar ma. To da abubuwan da ya muna sauƙi. Amma yanzu da mutum ya ji kai yana ciwo, kawai da kanshi, ba wai likita zai da ya gani ba, zuwa kawai zai ya buɗe ya ba da kuɗi ya ce da Allah ba ni a farce ƙasa, shi kenan sai ya sha. In ya sha guda biyu ya ji kan bai bar ciwo ba, sai ya sha huɗu, matsala ta shigo. Shan magani ba bisa ga doka ba, ba bisa ga dokar likita ba, matsala ce. Abu na gaba wanda ke sanya mutane faɗawa harkokin shaye-shaye, akwai kallon tashoshi wa'annan na banza da kake gani, tashoshi da wa'annan namu na cikin gida, ina nufin wa'anda an na mu, da kuma tashoshi na mutanen ƙasar waje. Domin nan za ka isko ga tebur an zauna an kewaye, kowa an aje mai kwalba an buɗe tana suraci, sai abin shawara ba yaro sha. Gobe kawai sai a ganin shi da gora ya zuwa mata ruwa, shi na ɗaga kai yana sha, yana ta yana tangaɗi ko ina ya kai, saboda me? Haka ya gani cikin fim, ga wani ya riƙe kwalba yana ta yana tangaɗi, shi bai san mina na wannan tangaɗin ka nuhi ba, giya ta hanka sha. Don haka shi ma gobe sai a ganin shi da emtin gora ya zuwa mata ruwa yana ta yana sha. Ko ya ga cikin fim ana busar sigari, daga nan kaga tarbiyya ta lalace. Ka riƙe yaro ka hana mai hitowa gida don kai gurɓata da mutanen banza, amma kuma ga wata mutuniyar banza nan ka kunna mai cikin gida wadda ta mahi hatsari, sai tashar da ya ga dama ya kamu. Kuma ma wani abin bakin ciki, ga iyayensu mata ga su zaune tare aka kallon. To akwai matsala. Wai jama'a, ga ma wata tambaya. Misa gaba ɗaya yankin arewa babu kamfanin buga ƙwayoyi ko ƙwara guda, amma babu inda ƙwaya ta yanke cibi kamar arewa. Abin tambaya ne, misa kuma arewa majority musulmai ne, kuma arewa ita ce Najeriya. Domin ko zaɓe za a yi, in baka kawo arewa ba, baka cin Najeriya. Sannan arewa suna tsaye wurin neman ilimi da na boko da na addini. To ya za a yi a dakushe wannan hasken? Ya za a yi a lalata su? Sannan ya za a yi a raba su da musuluncin gaba ɗai? To sai a tura muku ƙwaya. Da zaran ka zama ɗan ƙwaya, mai amfanin ka? Ko sallah ba ka yi, to baka sallah, ina magana taimakon addini? Ka bari. Ƙwaya ta dallashe ma ƙwaƙwalwa, ina magana ta ka yi karatu, ka yi certificate ko ka yi diploma ko ka yi digiri? Ko sakandare bai ƙara, da ya fara shaye-shaye bai ƙara sakandare ba, to bai ƙara sakandare, dan kullun dambalewa yake yi. Kuma ƙwayoyin nan kullun ƙara turo mana su ake yi, kullun ƙara turo mana su ake yi. Kaga akwai matsala. Sannan wannan ma abin lura ne. Lalle ya kamata shugabanni da malamai da 'yan siyasa su zauna su yi tunani game da wannan al'amari. Akwai sharrin Yahudawa ciki da kuma mutanen kudu wayanda suke ƙoƙarin su ga cewa arewa ta wargaje gaba ɗaya. Ya za a yi a lalata arewa? To Allah kai muna maganin su. Gaba ta gaba wadda za mu ce shine alamomin da ake gane mai shaye-shaye da su. Ya za ka gane wannan ɗan shaye-shaye ne?
Daga cikin alamomin da mutum zai gane cewa wane yana shaye-shaye, na farko akwai rashin natsuwa. Da kaga ɗan shaye-shaye bai da natsuwa, hirgitacce na gaba ɗai, ƙwaya ta riga ta ruɗa shi. Da ya to yana ma magana ya gaba ya baya, shina wani jijjiga haka, kai ka san cewa akwai matsala, babu natsuwa. Da zaran ka ga wannan, to alama ce cewa kai wannan ɗan shaye-shaye ne. Sannan bai san ya kamata ba. Dan shaye-shaye bai ko san ya kamata ba. Dan haka duk yawan kuna wurin gaba ya ta hana yana jin tsari ɗaya shi kwali shi duka nan yayi shi. Bai san ya kamata ba gaba ɗai, dan sai wanda adda hankali sannan ya san ya kamata ko kuma bai kamata in yi abu ba. Sannan idan ka ga mutum ya zauna halin lalaci, kullum yana nan zaune wuri guda miƙe da ƙafa, to alama ce cewa wanga da wuya in ba yana shaye-shaye ba. Kullum ka biyo kawai shi na nan zaune wuri guda ya natsu, yana kallon masu wucewa kawai ga hanya, suka ba shi shawa da motocin da ka gittawa, to akwai matsala. Sannan akwai yawan fushi da rashin haƙuri. Da zarar an yi abu kawai sai ka ga nan da nan nan da nan magana ba ta kai ta kawo ba, kawai sai shi ɗauko ice yana shi buga ma mutum. To da zarar kawo daga irin wannan ko adda, to akwai matsala. Lallai akwai alamomin shaye-shaye ga irin wannan. Sannan akwai rashin ladabi da rashin kunya. Akwai rashin ladabi, akwai rashin kunya. Komi tsohonka yana iya gaya ma magana, kuma in ka bugai sharama, in shi na faɗa, in kan raba shi da wancan shi dawo gare ka. To wa'annan duk alamomi ne wa'anda kai tsaye kana iya gano cewa wannan akwai matsala, yana shaye-shaye. Sannan yawan gani ne da mutanen banza, to yana nuna cewa wannan mutumin dan shaye-shaye ne. Duk inda ka je, duk inda ka gane shi, za ka gane shi daba ta mutanen banza, mashaya. Duk inda ka je ko ka ga yana tahiya, duk wanda gani suna tahiya tare da kai, ka san wancan mutumin banza ne, dan shaye-shaye ne. To wannan alama ce da take nuna cewa shi ma, domin duk inda aboki yake dan uwa abokin shi ne. Ba ka iya zama kai yanzu da wanda ba ɗabi'un ku guda da shi ba, ba ka iya zama da shi. Daga ciki alamar da za ka iya gane mai shaye-shaye, akwai yawan zama da baƙin gilashi. Ka san mutum ya caji, idanuwa ne jajaye suka koma, to ran ka asiri ne ya tonu. Da zarar ya tahiyo caji ne sai shi dawo kawai, sai ya hakimce kamar wani basaraki, sai ya sa baƙin gilas.
Ko sunan da aka yi mai?
Eh, wani suna aka mai? No respect. Ah. To yawan zama da baƙin gilashi alama ce cewa wannan da wuya in ba yana shaye-shaye ba. Daga cikin alamomin da ake gane su shine samun mutum da miyagun ƙwayoyi. Samun mutum da miyagun ƙwayoyi. Da zarar an ka duk inda an ka lalaba aljihu nan a ji kullun daga, nan an ka lalaba a ji magani iri kaza, nan an ka lalaba a ji kwalba iri kaza. To wannan alama ce ta cewa wannan ɗan shaye-shaye ne. Sannan daga cikin alamar da ake gane su akwai yawan bacci wanda ya saba maka'ida, yawan kwana. Ka ga mutum ya kwanta tun bayan sallar isha'i. A gara maka Allah ba haka mun kai, a ƙara minti 20, minti 20 saura ka da ai. Mutum ya kwanta tun bayan sallar isha'i har su bahin ta yi bai holka ba, sai azahar sannan ya tashi, kuma ko bayan ya bai ciwo bai ko jin ya gaji da kwanci ya tashi. To kai ka san wannan kwanan ya wuce ka'ida. Akwai wanda iya kwanta sai la'asar, sai ƙarfe 5 an riga an yi cajin cikin dare, musamman ga azumi. Wai kama ji cikin azumi, musulmi dan ɗaya kai ya je yawan azumi, ya ɗauko azumi lokacin sahur sai ya tadda kwalba uku. Yawa in ya kwanta ba a ta sai buɗe baki. Duk ina salloli. To wannan yawan kwana ba bisa ga ƙa'ida ba. Sannan
Akwai wanda turan Laraba, turan Alhamis ya kwanta.
Eh.
Bai ga Juma'a ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai tashi ɗauko da Juma'a. Masallaci yayi yau Juma'a.
Kai.
Dan shi bai ga Juma'a ba.
Allah ka tsare mu daga shaye-shaye. Yadda za ka ƙara gane su shine yawo da ruwan sanyi ko ƙanƙara.
Duk inda ka ga mutum riƙe da kankara yana guntawa yana ci, yana tamna kankara, alama ce cewa dan shaye-shaye ne. Don wa'annan magunguna na kwalba bayan an ka sha su za su kare maka aiki in kana iza musu ruwan kankara, in kana tura musu kankara. Duk inda ta kai sai ya tafi da kankara, in babu ta sai ya samu ruwan sanyi masu mugun sanyi, wa'anda kai ko biyan ka za a yi baka iya shan su. Ka gani ko? Ko ka ga yana yawo da lemun kwalba, domin ya ka samu sai a zuba cikin lemu mai gas, to ta yi aiki. To duka wa'annan alamomi da ake gane 'yan shaye-shaye da su. Sannan daga ciki akwai zama wuraren ƙazanta da inda a kango. Ka toka isko mutane kawai kewaye da babban rami na gota sun yi zazzaune an kewaye shi. To mi suka yi wurin nan saboda Allah? Alama ce kawai za ka gano wa'yan ga 'yan shaye-shaye ne. Don haka za ka ga duk inda ake shaye-shaye to za ka ga kango ne, wuri inda ba mutane ba su zama nan, ko kuma wuri ne inda aka zubar da shara ya koma baya, to can suke koma suna harkar shaye-shaye. To duk wanda kake yawan gani wurin nan alama ce ta cewa dan shaye-shaye ne. Daga cikinsu akwai nauyin murya da lalacewar jiki da koma ɗewa, ka ga ya gaba ɗaya gashi nan ya koɗe ya lalace, duk ƙasa ne ga sunan sun hito, yana ta yana lilo, alama ce cewa shi ɗan shaye-shaye ne. To Allah kai mana tsari. Illolin shaye-shaye gashi ana gwada min lokaci ya tahi. A yau mu ci gaba ku. Illolin shaye-shaye, wa'anne abubuwa ne shaye-shaye suke jawo ma ɗan adam? Na farko daga cikin illolin shaye-shaye akwai yawan faɗa da harkar daba. Duk wanda ya shiga harkar shaye-shaye to zaka ga bai da sauran zaman lahiya. Ya ta can ya yi faɗa ya sari wani, yanzu kullum ana nan ana sintiri bakin ƙofar gidansu ko kuma unguwarsu ana ba da a mamaye shi. Don haka shi shirye yake, su ma wancan su duk inda an gane shi to shi na nan da makamai cikin jiki ne don jiran ko ta kwana. Da zarar mutum ya shiga harkar shaye-shaye to lallai ya shiga harkar daba, don suna yan uwan zamanai. Ko dai shi dan cewa abokin zama ne ta ya saro wani, yanzu shi an ka to ana bida a sauke hushi ta gare shi, ko kuma shi ta yayyo aika aika a to ana bida dan uwa ne. To alama ce wannan yana daga cikin illolin shaye-shaye, shine za ƙarshen shaye-shaye zai kaɗa ka cikin harkar daba. Na biyu, rashin gaskiya. Duk ɗan shaye-shaye to babu yadda za a yi ku ƙulla alheri tare da shi, babu. Da dukkan yadda ka faɗa hannun ɗan shaye-shaye, wani abu ya haɗa ka da shi, matsala ta same ka, ko ka bashi kuɗinka ko wata amana ta shiga tsakaninku, to shikenan ka riga ka samu matsala. Wannan yana daga cikin illar ɗan shaye-shaye. Kowa bai sake amintuwa da kai, ko gidanku kuɗin magi ma ba a baka a ce ta yi ka sau, don an san cewa ta za ka yi ka sha daga da su. Abu na uku, talauci. Duk inda ga ɗan shaye-shaye talauci kamar ya kashe shi, bai da, don duk abin da ya samu ya halaka shi wani harkar shaye-shaye. Babu da za a iya zauna da kuɗi, in dai shi da kuɗi sun kama mai kaikai kenan, sai ya ta wuri kaza ya sau kaza, sai ya ta wuri kaza ya sau kaza, ƙarshe sun ƙare kuma bai iya biɗa kuɗi ba, sai dai shi yi maula a bashi ya ta ya halaka. Abu na gaba shine kora daga wurin aiki. Duk wanda ka harkar shaye-shaye to lallai ko yau ko gobe sai ka ga ma'aikatar da yake aiki an kore shi daga nan. Sannan kora daga makaranta, ko yau ko gobe asiri ne sai ya tono makarantar nan ya shigo, kila ma ya mari principal, ba shi kenan ba an kai ƙarshen karatu. Sai an kore shi da makaranta, sai an kore shi daga wurin aiki. Daga cikin illar shaye-shaye kuma akwai daƙushewar basira. Duk yadda kake ganin yaro da kaifin basira da kaifin hankali, to bari ya jona ma shaye-shaye. Da zarar shiga shaye-shaye shi kenan sai haka ɗaya ya dambale gaba ɗaya, ya kasa gane gaba, ya kasa gane baya. Ko allura ka bashi ya saba ya sa maka ita saboda dambala. To daga cikin illar shaye-shaye kenan. Daga cikin matsalar shaye-shaye kuma akwai hatsari. Mutum shi kosin ɗin hatsari ga kai ne ko kuma shi halaka wani, don ya sha ya bugu ya ja mashin ko ya ja mota, a za a yi lebur za a yi kawai, babu magana taka birki. Duk inda ya kai jikka da mutala Ko shi halaka ko shi halaka wasu. To daga cikin illar shaye-shaye zai iya kai ka ka yi aika-aika ka halaka wani. Sa'annan daga cikin illar shaye-shaye akwai lalacewar gangar jiki da gaɓoɓi. Gaɓoɓi masu haɗari, masu muhimmanci cikin jikin ɗan adam sai su lalace. Kaga antan mutum, kaga ƙoda, kaga zuciya, suna da tsada ƙwarai da gaske, ta yadda cikin jiki ba a ma gyaran su nan Najeriya, don baka ji ana da shan ƙoda ba nan, baka ji ana da shan anta ba nan. To ka tai kayi shaye-shaye, ka sha magunguna sun wuce ka'ida, ya za kai? Kowa sai dai a baka nan, shikenan ka mutu, ka mutuwar banza. Kuma Allah ya ce wala taqtulu anfusakum.
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Daga ciki kuma, daga cikin illar shaye-shaye akwai cutar hauka. Ƙarshe idan baka yi hattara ba harkar shaye-shaye, sai ga mutum ya haukace. Da ka haukace shi a level na ƙarshe shikenan. Duk wanda ya wuce ka ɓace ubanai, ko ka ɗauki dutse ka jefa mai, ko ka ga mutum ya koma cikin ruwan kwata ya yi kwanci ne, ana jawo shi yana koma, shikenan an rasa shi. In ba ne kwanta bai jin daɗi. Da zaran ka taho kana biɗan wani, don Allah wani ne ka biɗa, sai a ce maka taho, kaga wancan ga can yana ɗiban ruwan kwata yana zuba bisa kai ne, yana ɗiban ruwan kwata yana zuba bisa kai ne. A ce ka gane shi, to tambaye shi duk inda wannan da haka biɗa yake, yana can, shi ya san inda yake. To ai ba sai an faɗa maka ko wani iri na ba kenan wanda kaka biɗa. Abokin yana hannun zaune cikin ruwan kwata yana ɗiba yana zuba saman kai ne. To daga cikin illolin shaye-shaye akwai cutar hauka. Da ka haukace shikenan sai kwari, don ka riga ka zama liability gidanku. Sannan daga cikin illar shaye-shaye akwai lalaci. Mutum zai koma baya, komi bai iya, komi bai iya, ba a kasa mai sana'a ya tsari ta, don bai iya sana'a. Sannan shi bai iya karatu, bai iya wani aiki na ƙarfi, kawai dai shi a bashi kawai ya ci, a bashi kawai ya ci. Eh? Sai ɗan shaye-shaye yana iya zauna ya ci mara shidda, bala'in cin abinci gare su. To ka gani, bale magana sallah kuma, bale ai magana ibada, babu magana ibada ita. Daga cikin illar shaye-shaye akwai ɗauke-ɗauke, ɗauke-ɗauke. Sannan akwai rashin tausayi. Don ɗan shaye-shaye bai da tausayi. In uba ne ya yi babu talauci, in ya samu abu ya ajiye yana aikata ruwa ya ɗauke shi wucewa ta yi. Don haka shi sake hita ya samu abin da za a ci da yaran nan, shi ba matsala ce ta ba. Sannan akwai bushewar zuciya. Daga cikin munin shaye-shaye, bushewar zuciya. Zai iya saran ko ɗan gidansu, babu ruwa ne. Kai ka san in ba da mutum ya rasa hankali ta shaye-shaye ba, babu yadda za a yi mutum ya ɗauki adda ya sari mutum ɗan adam iri ne. Ɗan adam ba ka bushi ba, ka sa adda kana kai mai guntu-guntu ka taya ka, ko ka dahe shi kai mai yankan rago, yankan rago. To wannan harkar ƙwaya ce. Kuma wa'annan bala'uka haka tunanin ga maza kawai suke, mata sun faɗa ciki. Mace za ta yi shaye-shaye wai saboda mijinta ya yi tahiya ya batta, ita wannan damuwa ta yi mata yawa, ko tibin kallo ma ba a batta da shi ba, sai ta kama sha abubuwa don ta rinka yin kwana, da nan ta zama yar shaye-shaye. Wata ta haɗe da ƙawaye sun koya mata shaye-shaye wurin biki. Shi yasa uwaye wallahi abin da a saman kansu yana da yawa ƙwarai da gaske, kuma yana da girma, musamman gehen ɗiya mata, domin su adda tarbiyya. Da zaran iyaye mata sun ka lalace cikin gida, ba su iya ba ƙananan ɗiyansu tarbiyya. To ka taso kana ganin mahaifiyarka tana ɗaga kwalba tana sha, ƙaƙa makarantar farko fa kenan ta lalace, ka rasa wannan. Sannan akwai shiga harkar siyasa, ka ga mace cikin 'yan siyasa. Bari mu ƙara ba gaba saboda mu kai gaba ta ƙarshe wadda ita nake son mu ruhi da ita. Daga cikin hanyoyin da za a magance matsalar shaye-shaye jama'a, na farko akwai kulawar iyaye ta musamman. Dole uwaye sai sun tashi tsaye wurin tarbiyyar ɗiyansu ta hanyar kai su makarantar Allah da kuma makarantun nan boko, sannan da tsayawa a ga dawa-dawa ne abokanansu. Ka in sake ganin ka da wani, in ka sake gani ne kakka sake bashi second chance, kawai kama shi ka bashi bala'in kashi, ya san cewa da gaske ka kai.
In uba ya zama cewa yana ɗaga ƙafa, to akwai matsala. Kawai ya san cewa kai wallahi da baba ya ce kai ai abu ni shi akwai matsala, to zai kama kai ne. Kakka bari ƙarfe 9 ta yi na dare baka gidan ga, shikenan kawai. Da dawowa ka buɗe ɗaki ne bai nan, ƙyale shi ɗai sai ya shigo kwana, jiki ne ya gaya mai. Lalle uwaye sai sun ɗauki mataki na musamman, sannan su hana abuta da waɗansu waɗanda suke tantama game da su. Abu na gaba shine lalle sarakuna da malamai su tashi tsaye wurin ganin cewa an wayar da kan al'umma game da haɗarin shaye-shaye. Malamai suna iya ƙoƙarinsu, sarakuna su ma su shigo, sannan mutanen anguwa su ma su shigo, su yi tsaye duk inda sun kasan ga wata daba daba nan, daba ga ta mutanen banza ta mashaya ne, a hana musu zama wurin nan. Ku mutanen anguwa, dattawan shiya, kuna ganin nan an cire muku harkar daba, ana caca da shaye-shaye nan, kuma wai iyaka ka wuce ɗaya ko sallama ba ka yi musu yahushi haka da su. Kana ganin cewa kamar kaya wani abin kirki, gobe sai ka isko ɗanka nan zaune wurin nan. Ku je ku yi kwamiti, ku isko DPO yankin nan, ku faɗa mai ga wasu sun tsira mana shaye-shaye, wallahi ba mu yadda. In ba ku ɗauki mataki ba, mu muna ɗaukan mataki don muna sa itace mu bubbuge su. To amma kawai sai ga dattawan shiya kawai sun to yaran zamani na Allah ya sauƙi. Gobe kana ganin ɗiyanka cikin wannan wuri ana buga caca da shi ko ana harkar shaye-shaye da shi. Kaga kenan dole ana buƙatar haɗin kan al'umma wurin hana harkar shaye-shaye. Daga ciki akwai makarantu da ƙungiyoyin addini, musamman misali irin su Hizba da kuma 'yan sa-kai waɗanda su kawai za su rinka sintiri ne. Su waɗanda wato masu kula da harkokin makarantu su tabbatar da cewa lallai suna kula da ɗalibansu da halayen ɗaliban nan, domin ta hanyar observation kawai za ka iya gano ɗalibi ne lallai yana shaye-shaye. Kaga daga nan za a iya taka mai birki makaranta, ko kuma ka kira uba ne ka yi alatin ɗine ya sani, don ku san cewa can tsakaninku an dahe wannan matsala. Haka nan Hizba, kaga nan ba a ba Hizba muhimmanci ba Sokoto, amma Kano, kai Kano, Hizba tana da ƙarhin da in ta biyo ta isa kuna caca za ku sha bala'in kashi kuma komi ba ai, amma kai ku a ruhi kuma kowa bai zuwa belin ku. In an ka biyo sun ka gane ka tare da yarinya kana hira bakin hanya, ƙarya ku ta ƙare ran nan, sai kun sha bala'in kashi ke da yarinyan nan. To a ba Hizba dama su yi haka nan nan Sokoto, za ka ga abubuwa sun ja baya, amma ba a ba su wannan dama ba. To wannan tana daga cikin hanyoyin da za a bi a dakushe shaye-shaye. Don ya ka ba Hizba motoci da manyan sanduna, wallahi sai su kewaya duk inda wata daba take an sani, da sun zo ga shiya kawai da dogon list ɗinsu daidai da wani wuri da wani wuri mashaya ka zama, sai a faɗa musu su rubuta, kawai sai su rinka kawo samame, duk wanda aka kama wurin nan su kama su ce da shi. Haka ake yi, sai kaga abin yayi sauƙi. Ko za a sha ba dai openly ba, balantana waɗanda ka hitowa ƙananan yara an gurɓata tarbiyyar su suna yara. Sannan daga ciki akwai hukuma ta hana safara da kuma shan miyagun ƙwayoyi, NDLEA. Wallahi wa'annan hukuma su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su tashi tsaye su yi aikin nan da gaske. Za a kama mutum da kayan ƙwayoyi jama'a, amma kuma sai ka ga gobe an sake shi ya koma ya ci gaba da harkoki ne. Ni akwai abokina wanda ya ka wannan aikin, ne ka ce mishi, shin wai ku hukumar ku halan ba su ganin irin yadda mutane sun hukuma mashaya yanzu? Ya ce wala ka san abin da an matsala mallan? Ce a'a. Ya ce babba abin da an matsala, ko kun kama kun kai ofis, to yanzu wani na kira wani babba cikin 'yan siyasa wanda shi wannan yaro ne shi ɗaure mai gindi, a sake shi kawai. Ko kun kama kun kawo kawai za a iya sakin shi. Ya ce to gwamma ma ku riƙe shi can, in kun ka riƙe shi nan ga hanya an kama shi da ƙwayoyi, ku yi mai barazana, ku hezgi ko 200,000 gare ku sakai shi gaba, don ko kun kai shi firi zai yi, kuma ku kun tashi cutar babu. Akwai matsala. Kaga kenan da sun riƙe aikin nan da gaske, tunda duk inda aka harkar sai da ƙwayoyi sun sani, duk inda za a samu kuɗi a karɓi kuɗaɗe sun sani. To kaga wannan ya kamata a ce sun tashi tsaye sun riƙe aikin nan sun jajirce. Sa'an nan abu na bakwai shine 'yan siyasa. 'Yan siyasa su ji tsoron Allah.
Ya cika? Sura kaɗan. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Idan lokacin siyasa ya jama'a, su suke ba da kuɗi a sayi ƙwayoyi a raba ma matasa, a sayi adduna a raba, a ba ku sabbin mashina ku je ku yi musu banga siyasa. Wallahi duk wanda ka yi sanadiyar lalacewa ta yi, ka yi sanadiyar lalacewa ta yi, to ka shirya abin da za ka faɗa ma Allah ranar alƙiyama. Domin kai shugaba an baka haƙƙin al'umma na ka kula da su, da mutuncinsu, da hankalinsu, da kuma addininsu, da tsatsonsu na kiyaye wato haihuwa nake magana, kada su koma su haɗa ma harkoki na fasikanci. To duk abubuwan da gaba ɗaya shari'a ta shata, kai shugaba ka take su. Kawai abin da kake so ka kai sama, in ka kai sama ka kwashe ɗiyanka da matanka, shikenan kun yi waje, an ba wa'anga su kuma an hirgita kwakwalinsu, sun koma suna sarar junansu wasu wasu. 'Yan siyasa suna cikin waɗanda suke da hannu, ko kuma in ce kaso mafi tsoka wurin lalacewa matasa ma sun ka shiga harkar shaye-shaye. Don haka lalle 'yan siyasan mu su ji tsoron Allah. Ana gwada mini lokaci, amma kuma akwai bayanai, kuma gashi lokaci yana tafiya ga dare yayi. Abin da nake son in rufe da shi shine, mu musulmi jama'a, mu musulmi ya ishe mu barin harkar shaye-shaye ga wanda ya fada, da kuma rashin soma ta ga wanda bai soma ba. Fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk mutumin da yake shaye-shaye, wanda ya dawwama ga shan giya, babu shi babu aljanna. Shin duk wannan faɗi tashin da muke yi, menene muke son mu samu? Sallah da azumi da zakka da aikin hajji da muke yi, duk menene muke son mu samu? To ina kai ina faɗa ma harkar shaye-shaye? Mutumin da ya dawwama yana shaye-shaye, babu shi babu aljanna. Shin wannan ɗaya bai isa ya tsoratar da mu ba? Sannan bayan baƙin cikin da za mu jefa al'umma ciki, bayan baƙin cikin da za mu jefa iyayenmu da 'yan uwanmu ciki idan muka koma 'yan shaye-shaye. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna tsari daga wannan harka yadda ta yaɗu a cikin al'ummar mu, Allah ta'ala ya dakushe mana ita. Waɗanda suke da hannu wurin mayar da matasa 'yan shaye-shaye, Allah subhanahu wataala shi muna maganin su. Matayenmu waɗanda sun ka shiga waɗannan abubuwa, Allah ka yi muna magani, ka raba su da harkar shaye-shaye. Waɗanda suka shiga ciki kuma Allah ka fitar da su. Iyayen da aka jarabce su da 'ya'yan da suke shaye-shaye, su yi haƙuri, su ci gaba da yin addu'a, domin addu'a bata bar komi ba. Duk yadda kake ganin yaro ya lalace, kada ka sallama shi, ka ci gaba da mai addu'a. Wannan addu'a tana tasiri, da zaran Allah ya karɓe ta sai haka kuma ya dawo kamar ba shi ba ne. A nan garin ma mu mun sani akwai wanda ɗan mallan ne, babban malami kuma.